الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayar mu ta yau ita ce, menene hukuncin mutumin da yana sallah? Yana cikin sallah sai ya manta bai yi tahiya ba ko bai yi tashahhud ba. Maimakon ya zauna ya yi tahiya ko ya yi tashahhud, sai ya miƙe, ya tashi ya tsaya. To sannan sai ya tuna cewa ashe fa bai yi tashahhud ba, ashe fa bai yi tahiya ba, kamar yadda mu muke faɗa. To abun da ya hau kansa shine a wannan lokaci ɗin, in dai bai yi ruku'u ba, to ya zawo ya zauna ya yi tahiyansa kamar yadda ake faɗa, ko kuma ya yi tashahhud bisa zance mafi inganci, sannan sai ya miƙe. Bayan ya kammala sallah kuma sai ya yi sujjada biyu na mantuwa, wanda ake ce musu sajadatai sahau. To wannan shine abun da ya hau kansa. Kenan duk mutumin da yana cikin sallah sai a raka'a ta biyu maimakon ya zauna ya yi tashahhud sai ya manta ya miƙe, to sannan sai ya tuna kafin ya yi ruku'u na raka'a na uku, to abin da yake kansa shine ya rusa wannan tsayuwan, ya dawo ya zauna, sannan sai ya yi tashahhud ɗinsa. Bayan ya yi tashahhud kuma sai ya miƙe. Bayan ya kammala sallah kuma sai ya yi sujjada guda biyu na mantuwa. Wannan shine abin da ya hau kansa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.